Je ka ɗau Ƙur'ani ka sa shi a gaba, ka ce yanzu abin da nake nema, ina neman madda da Allah yi bayanin zuwan shugaba duniya. Kai ta nema duk inda Allah ya magana shugaba ya zo duniya, ko mun aiko shi, ko mun kalma arsala da yake jawo arsalnaka linnasi rasula. Ka ɗauki kalmar wato wannan ba'asa ɗin nan, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. To duk ka dinga bin wannan abun, za ka ga abin da sai hankalinka ya tarwatse in baka yi wasa ba, akan abin da kimiyyar da Allah ya zuba a cikin bayyana shugaba kurun a duniya. Ya isa abin da Allah yake azzama shi, wanda in ka kalli waɗannan abubuwan, inda ya ce ba zai fito da shi duniya ba, sai ka ce eh, ya cancanta haka. Da ya ce ba zai bayyana shugaba a duniya ɗan adam ma ya gan shi ba, za dai a ci gaba da bamu labarinsa, yana shi yana can hadaratu zati. To ya cancanta haka in dai zancen Allah din ne, malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laqad manna Allahu alal mu'minina. Malam, ka kalli wannan aya. Allah ya ce wallahi mu'minai ba ɗan ƙaramar baiwa ne muku ba. To dama shi shugaba ai dama ruwa sai yake yi ai. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Kaga fa cewa iwa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Sannan ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. To amma nan gurin sai kuma ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula, iz ba'asa fihim rasula, wa alamu anna fikum rasulallah. Wannan abubuwa da Ubangiji yake faɗa, wato shi yasa zaka ga su rijalu irin na dacan bayan Allah, wallahi irin waɗannan, hatta irin waɗannan nasoshin, akwai sanda idan sun zo suna buƙatar wani karatu ko irin laqad manna Allahu alal mu'minina, sai su shiga halwa su kwan 40 suna kiran Ubangiji, buƙatar su ya ɗan buɗa musu wata ƙofa. Bayan duk an karance ruwayoyi da zantukan malamai, to kuma sai a faɗa kuma a ta hidima, a ta yi, a ta yi, a ta hailala, a ta salati, don zuciyar ta ƙara samun wani haske, don a samu mai Allah yake nufi da wannan. In sun yi sa'a, Allah ya ba su dama su iya rubutawa. In kuma hakan ya nufi kawai iya abin da zai kimsa musu kenan, sai ya kimsa musu wannan. To shugaba shine wanda Ubangiji ya aiko shi, shine wa ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Kuma ya ce daga jihar kansu, eh, daga jihar kanmu, mutum ne kuma mutane ne. Na ce dai basharun wa laysa kal bashar. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar. Mutum ne, amma kai ka san ba mutum ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara kusanci, Maulana.
Lamarin saka gani.